Na Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzo Allah ya ce: ala, ku saurara jama'a, man qatala nafsan mu'ahida, duk wanda ya kashe kafirin amana, lahu zimatullah, bayan an kulla alkawari ba za a taba shi ba, wa zimatu rasulihi, da alkawarin manzon Allah, faqad akhfara bi zimatillah, ya warware alkawarin Allah, fala yarihi ra'ihatal janna, ba zai ji kanshin wane ne ba? Wa inna riha la yujadu min masirati 70 kharifa, kanshin aljanna kuma ana fara jin shi tun daga shekara 70. Wannan yana nuna mana, samari, da Allah ku yi ƙoƙari kuma ku dage ku yi watsi da makamai wajen saran junanku, wajen saran sauran jama'a. Wannan bala'i ba na wasa ba ne. Wannan bala'i ba na wasa ba ne. Ku duba ran arewa ya sa wanda ya sare shi komai musuluncinsa ba zai ji ƙanshin aljanna. To ballanta ne kai ran musulmi ba, ran mai imani ba, ɗan uwanka ne musulmi, wani ma sai ka bari ya fito a masallaci sai ka tsara masa makami. Ku daina irin wannan, wannan ba daidai ba ne. Arne ma da kuka yi alkawarin ba za ku taɓa shi ba, in kun taɓa shi Allah yana fushi. Jama'a, mun gane wannan? Shi yasa kaga mutanen garin Antakiya abin da ya same su kenan. Mutum da ya suka kashe, mutum ɗaya suka kashe, ana ce masa Habibun Najjar. Ya zo ya yi musu wa'azi, suka ƙi sauraron wa'azin, sai suka kashe shi. Mutum da ya ba Allah ya kifar da garinsu. Wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin min as-sama wa ma kunna munzilin in kana illa sayhatan wahidatan fa idza hum khamidun.